Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Sunana Olu, kuma ni ina aiki ne da Estate Consultant a Nigeria. Tambaya na kuma shine, shin ka yarda cewa kalmar Bible kalma ne na Allah? Tambaya ta biyu, tunda kowa ya riga ya san cewa Bible ya riga Kur'ani fara zuwa, to ina ga in aka yi tunani da hankali za a iya cewa Muhammadu daga Bible ya ciro ya gyare-gyare ya haɗa Kur'ani. Na uku, to ta yaya Kur'ani ya samu labarin Jesus, duk da cewa dai ba lalle ba ne duk bayanin da Kur'ani ya yi akan Jesus a ce wai ya zama gaskiya, tunda kaga shi wato Jesus ba Yahude ne? To tambayanka ta farko da kace shin ina ɗaukan Bible a matsayin kalman Allah, to ansa na shine a'a. Sam bana ɗaukan Bible wato a matsayin kalman Allah, wato wannan Bible naku na yanzu. Wato haɗe-haɗe ne, yana ƙunshe da kalman Allah, ya kuma ƙunshi kalman annabi, yana ƙunshe da kalmomin malaman tarihi. To a nan kuma zan baka haƙuri domin ya ƙunshi kalmomin batsa. To Bible ɗinku na yanzu ba kalman Allah ba ne. Littafin da muka yi imani wato shine Injil, saboda Injil shine wahayin da aka yi ma Annabi Isa tsira da amincin Allah, wato wahayin sako da aka kawo ma Annabi Isa, mu kan mun yi imani da shi. Amma Bible ɗinku na yanzu haɗe-haɗe ne, yana ƙunshe wato da wasu kalmomi na Allah da kuma kalmomin Annabi da kalmomin malaman tarihi. Sannan akwai ayoyi da dama da suka yi ta cin karo da juna da kuma saɓani da dama. Akwai abubuwa da dama da kimiyya ta ƙaryata su, kuma ba za a iya danganta haka duka ma Allah Maɗaukaki ba. Duk da cewa abu ne sananne akwai wasu ɓangare na Bible wato wanda ya dace ya yi daidai da Kur'ani. To mu ba za mu ki karɓan wa'innan gurin a matsayin wato kalma ne daga Allah ba. To iya nan, amma Bible aka caukau ba zai yiwu ba. Akwai abubuwa da suka ci karo da juna, akwai kuma saɓani da yawa, kuma akwai kurakurai da dama da ba za a iya danganta shi ma Allah Maɗaukaki ba. To bari in je tambayanka na biyu. Bayaninka da kace tunda Bible ne ya fara zuwa, Kur'ani kuma ya zo a bayan Bible ne. To kace shin da yiwuwan Annabi Muhammadu cewa ya yi gyara ne daga ciki, daga nan kake tsammani ya haɗa Kur'ani? To ba zai yiwu a ce ya yi editing ne wato daga Bible ya haɗa Kur'ani ba, wato nufinka ya karanta littafin Bible kenan, ya kwafa wato daga Bible sannan ya haɗa Alkur'ani. To an san wannan tambayan shine a'a. Eh, za ka iya tunanin cewa tunda Kur'ani ya zo daga baya za a iya kwafa. Kana tunanin akwai yiwuwan hakan, to amma an san ka ba haka ba ne. Kuma dalilin da na baka wannan ansa wato shine in kai bayani a haka, domin Bible shi ya fara zuwa kuma ka ce Annabi Muhammadu shi ne ya yi editing wato ya haɗa Kur'ani. Na sha gaya muku da a baya akwai abubuwa da dama wanda wato kurakurai ne wato a Bible. Akwai abubuwa da dama wanda kimiyya san bata yarda da su ba. Misali kuwa Bible ya ce wato ita wannan duniyan an halicce ta ne a kwana 6 na awowi 24 da muke da, kuma ba haka ba ne. Kuma a littafin Bible an yi bayani, an ce Allah wato sai da ya halicci wato tsirrai a kwana na uku, wato a kwana na uku na halitta ya halicci tsirrai, sannan ya halicci wato rana a kwana na huɗu. To tambaya, ta yaya tsirrai za su yi su rayu ba tare da hasken rana ba? Kaga ba daidai ba ne. Akwai abubuwa da dama da sun saba ma kimiyya, kuma ba za ka danganta haka wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. To yanzu ka yi tunani, kai da kake cewa Annabi Muhammadu ya zo ne wato ya ga wa'annan abubuwa ya yi ta gyare-gyare ya fitar da shi, ba zai yiwu ba. To abin da za ka lura, abubuwan da aka faɗa a Bible wato a can, kuma a ce a zuwan Annabi a shekaru 114,000 wato can baya, to ai a lokacin ba ilimin kimiyya da fasaha irin na yanzu. To yanzu ka yi tunani a ce wai Annabi Muhammadu ya ɗauki Bible wato ya yi ta gyare-gyare, ya gane wato ilimin kimiyya da ke ciki, sannan kuma ya ciccire wasu abubuwa ya kawo. To a lokacin ba ilimin ci gaban kimiyya, ta yaya zai yi haka? To abin da ya faru wanda duk mai hankali zai yadda shine da Kur'ani da Bible sun zo ne daga gurin tushe guda ɗaya, wato Allah Subhanahu wata'ala. To an yi ta canje-canje a Bible tsawon lokaci da ya shuɗe. Kuma hakan zaka ji in ka tambaye malamanku, wato malamanku da suka karanci Bible. To dukansu sun zo daga tushe ɗaya ne, wato Allah Maɗaukaki, duk suna magana akan tauhidi ne. To akwai dalilai da dama wanda ya tabbatar da cewa a can Bible an yi canje-canje. Akwai abubuwa da dama wanda kimiyya ba ta yarda da shi ba daga Bible, wanda Kur'ani kuma ba haka. To kaga ba a dangana kuskure ma Allah. Kur'ani tabbas daga baya aka kawo shi, wato shekaru 114,000 baya. Kuma tunda shi ne saƙo na baya kuma na ƙarshe wanda aka saukar ma ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya faɗa a Kur'ani a suratul Hijra, sura na 15, aya na 9, ya ce mu muka saukar da Kur'ani kuma za mu kare shi daga gurɓacewa. Saboda shi ne saƙo na ƙarshe, babu wani saƙo da za a sake kawa daga baya. Allah Maɗaukaki ya ɗaura ma kansa, wato ya ce shi ya ɗauki hakkin wato kare Wannan littafi na Kur'ani daga wato gurɓata. To Kur'anin da muke da shi a hannunmu a yau shine kuma tsarkakakken littafi daga gurin Allah Maɗaukaki. Babu wani ƙage a ciki, babu kuma wani cushe-cushe, ba wanda ya gurɓata shi kashi 100, wato duka kalman Allah ne. To cewan da kai an kwafo shi daga Bible ne, samsam ba haka ba ne, sai dai saboda sun zo daga tushe ɗaya. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala duka ya turo 'yan aikansa ne su yi magana akan tauhidi. Shi sa kaga akwai tauhidi a Bible, akwai kuma a Kur'ani, akwai abubuwa da dama da suka yi kama a ciki. Kuma tabbas ba kwafa aka yi ba, ba zai ma taɓa yiwuwa a ce an kwafa ba. Akwai ayoyi da dama wato a ciki, a ce wai ɗan adam ne ya yi ta gyara wa'innan ayoyin ba zai yiwu ba. Tabbas sabon wahayi ne wato aka turo, kuma shine Kur'ani mai girma, wannan kuma wahayi da aka turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mun canza da wani abu wanda yake sabo kuma wanda ya fi. Kuma Allah ya faɗa a Suratul Baqara, sura na 2, aya na 6 zuwa na 7. Abin da ya kamata ka sani wato shine Kur'ani shine wahayin Allah Subhanahu wata'ala na ƙarshe. An kuma sauke shi ne ma ɗan aikan Allah na ƙarshe, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah. To dangane da tambayanka na uku, inda ka ce wato ta yaya aka yi wato Kur'ani wato ya samu bayani wato akan Jesus. Kuma ka ƙara da cewa duk da dai ba a tantance gaskiyan wannan bayanin ba tun da shi Jesus ba Yahude ne. To abin da Kur'ani ya faɗa wato akan Jesus, wannan abu ne da ya faɗa daidai kashi 100. Kuma ko ka bi tarihi, duk abin da kaga an faɗa a Kur'ani har a yau, in ka binciki tarihi za ka samu maganar Kur'ani daidai ne, ba wani kuskure da za ka samu. To abubuwa da dama da aka faɗa a Bible ma ba daidai ba ne, saboda akwai kurakurai da yawa a Bible. Misali, bayanin da Kiristoci suke cewa wai an haifi Jesus ne a ranar 25 ga watan Disamba. To kaga a nan bayanin ba wani wahayi, babu kuma wani tarihi da za a tabbatar da hakan. Hasali ma wato ranar birthday ne na wani gunki na pagan wanda wasu malaman Kiristoci suka jaddada shi, suka mai da shi hanyar shaƙatawa. To Kur'ani ya yi cikakken bayani akan wato Jesus Christ, kuma sannan har a yau akwai tabbacin gaskiyan hakan, duk da dai ba Yahude ne. Haka ba matsala ba ne, kuma ɗan aikan Allah ne, kuma duk abin da Kur'ani ya faɗi wato a kansa har a yau za a tabbatar da shi. To Kur'ani shine kalmar Allah, amma ba Bible ba. Duk wani bayani da Bible ya yi wato akan Jesus Christ ba za a ɗauke shi a ce tabbas haka ne ba har a tarihi. To amma kuma duk abin da aka faɗa wato akan Jesus a Kur'ani, idan ka bincika za ka tabbatar da hakan, saboda Kur'ani shine aikan Allah wato na ƙarshe wanda aka saukar ma ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.